Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Yaran Jannat ma har da su mota uku suka yi, har da motar Jannat wanda mijinta ya siya mata tun kafin kamawar watan azumin, kafin su iso gari saboda zirga-zirga da yaransa. Kasancewar ta iya tuƙi, ta shiga su fituwa abokan hirarta suka shige motarta, sai kuwa yaranta. Ummita da Humaira suna tare da Mami, sai motar Abba da matasan yaransa ke ciki. Haka suka jera zuwa masallacin Idi, kasancewar akwai tazara da gidansu. A mota Jannat suka yi wa Raihana ca akan yadda take shigewa harkar Humaira da Ummita. Ita dai ta haɗe musu rai kawai, ta ƙi cewa uffam. Bayan sun yi fakin suka ƙarasa da ƙafa. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ko da suka isa gida, nan kuma aka tsaya yin hotuna a farfajiyar gidan. A nan ne Raihana ta dinga yi wa Humaira hotuna kala-kala, ita kaɗai ta san me take niyyar yi, ta kuma rantse sai ta aiwatar. Suna kammala cin abinci ana santin girkin Humaira. Abba da bai fiye kyauta ba shine har da ba Humaira 3,000 barka da sallah sakamakon girkin da ya mishi daɗi sosai. Mami ta zuba na maƙwabta aka miƙa. Humaira ta ji daɗi ƙwarai na yadda kowa ya ci sai ya yaba. Hakanan abokanan siyasar har da neman ƙari. Ita dai tana kammala ci ta yi ɗaki ta sauya kaya zuwa doguwar riga mara nauyi ta shimfiɗe a gado ta hau ramuwar bacci. A sannan ne Raihana ta shigo ta ɗauki wayarta da ke a gefenta ta fice zuwa falon Ummita da ta kammala tattara falon ta dube ta. Ke kuma me kike shirin yi da wayarta? Ta yi murmushi ba tare da ta kalle ta ba ta amsa. Lambar masoyanta zan ɗauka na tura masa hotunanta, ko ba komai zai rage zafin takunkumin da ta sanya mishi. Raihana kada fa ta ji babu daɗi. Raihana ta ɗan harare ta, to ke za ki faɗa mata? Taɓe baki Ummita ta yi gami da neman wuri ta zauna. Me ya min zafi? Ke ce dai abin ji tunda bakinki baya shiru. Raihana dai bata ƙara tankawa ba sai da ta tabbatar ta kufi lambar Fadil ta yi mishi sallama ta WhatsApp gami da gabatar da kanta, sannan ta miƙe ta mai da wayar inda ta ɗauko ta. Baiwar Allah bata san ma me ke faruwa a duniyar ba, tsabar gajiya da baccin da ke kanta. Kakansa wanda ya haifi mamansa nan ma ya gaisa sosai da 'yan Kamaru da wasu cikin 'yan uwansa. Bai ajiye wayar ba sai da ya kira mahaifin IBB da suke kira Daɗi ya yi mishi barka da sallah. Ya ci sa'a suna tare da mama, ita ma sun gaisa, ya kuma jaddada musu zai shigo zuwa anjima. Ganin mama na faɗin ba ta karɓar miƙe ya zo har gida. Ko da ya ajiye wayar sai ya ji wata irin nutsuwa ta ziyarce shi, wato dai babu abin da ya kai zumunci daɗi. Wayar ya ƙara janyowa, a hankali yake sarrafa ta har ya kai kan lambar da babu ranar da baya buɗewa. Kewar muryarta yake sosai, kullum cikin sauraron fam rikodin ɗinsu yake, amma ba su ƙosar da shi komai ba. So yake ya ji muryarta a zahiri, da kuma yana da dama da a ce ya ganta. Ya furta hakan a sanyaye yana kallon lambarta kamar wanda yake jiran jin amsa daga gare su. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, damuwar da yake kwana da tashi cikinsa ita ce take ƙoƙarin mamaye shi. Idanunsa suka kaɗa, kalmar kora da halin da IBB yake faɗi baya so ya kasance gaskiya, sai da kuma ya sani gaskiyar kenan mai ɗaci. Amma ya zai yi? Ya kasa raba zuciyarsa da Humaira, ya kuma kasa yi mata gangancin tura magabatansa kai tsaye wajen nata. Baya son ta kalle shi a mugu mai son kai. Yana da yaƙinin irin su Humaira idan suka faɗa tarkon su, su ne masu riƙon alƙawari, zai wahala su ɓata ran masoyi da gangan. Idanunsa ya sauka saman alamar faɗawar saƙonnin WhatsApp da ke nuni da saman sikirin ɗin. Raihana ce ƙanwar Humaira. Wannan saƙon shi ya ɗauki hankalinsa daga baƙuwar lamba. Cikin sauri ya buɗe WhatsApp ɗin ya shiga. Ai kuwa idanunsa suka yi kyakkyawan ganin saman hotunan abar ƙaunarsa. Ya rasa mai zai yi don farin ciki da kuma daɗi. Ya ja filo ya yi jifa da shi ya miƙe tsaye. Ya shafi sumar kansa yana bin hotunan da kallo yana murmushi. Wannan zinariyar kuma lu'u-lu'u a cikin mata ita IBB ke cewa ya rabu da ita. Ina ba mai yiwuwa bane ba, sai ko idan ƙaddararsa ce ta zo a haka.
Ya kasa haƙuri kawai danna wa Raihana kira. A lokacin tana tare da su fitowa a ɗakin Anna, ita kuwa Mami tana falo amsar gaisuwar 'yan barka da sallah yaran maƙwabta, sai wasu a cikin 'yan uwan Abba da suka zo. Miƙewa Raihana ta yi da sauri ganin sunan FH a saman sikirin ɗinta. Ta san Fadil ne. 'Yar barandar da ke a waje ta nufa ta tsaya gami da yin sallama, ya amsa mata suka ƙara gaisawa kafin ya ɗora da faɗin: "Kin bani kyakkyawan goron sallah ƙanwata, na kuma ji daɗi sosai. Ki turan account number ɗinki, ni ma na baki naki goron." Ta yi ‘yar dariya, "A aya Fadil, ni wallahi dan Allah na maka. Babu abin da ni da Ummita ba mu sani ba game da sharaɗin da Humaira ta gindaya maka." Dariya take jin suna cewa Alad ta ji daga saurayinta. A ɗakin su ta iske Ummita, ƙarasawa ta yi a hankali ta ja hannunta gudun kar su tashi Humaira. Mami ta ce a rabu da ita ta huta. Sai da suka fito Ummita ta tambaye ta, "Ke wai menene?" Ta nuna mata kuɗin da Fadil ya turo mata. Ummita ido waje dan bata ma fahimci sunan ba ta dube ta. "Wa ya aiko miki waɗannan kuɗaɗen?" Ta yi mata alama da yatsu cewa ta yi a hankali. Nan ta nuna mata hotunan da ta aika wa Fadil da kuma yadda suka yi a waya. Ummita duk sai ya bata tausayi. "Allah sarki Fadil, ni kam yana burge ni wallahi." Humaira ta tsinci dami a kala take wasa da shi. Rehana ta yi kwafa, "Rabu da ita, insha Allahu ba ta da miji sai shi. Ita ma ai tana son sa, gulma ce kawai." Girgiza kai Ummita ta yi, "Bari faɗin haka, kar ki manta aljanu babu abin da ba sa sanyawa. Ya sayyadi ya ce har raba mata da miji suna yi saboda sanya wa ɗaya ƙiyayya da kuma hana zaman lafiya. Allah ya kare mu da sharrin su, ita ma Allah ya mata magani." Ummita ta amsa da amin. Hajiya Kubura, wacce suke kira da mama, mahaifiya ga Ibrahim IBB, ta dubi Fadil tana mai faɗaɗa murmushi har ana ganin haƙorin makanta mai sheƙi. Ɗan alajinsa ganin ka sai an yanki tiket. Fadil ya shafa ƙeyarsa yana murmushin jin nauyi. Yau gaba ɗayansa cikin nishaɗi yake. Babu hoton da ke yawo a kansa sai hoton Humaira da ya gani tana murmushi da wushiriyarta ta bayyana zahirinta. "Ina nan mama, ai ko ba ku yanka ba, ni faɗanku ne." Ta yi dariya aka ƙara gaisawa suka ɗan taɓa hira. Bayan an kawo mishi ruwa da lemo sai snack ya ci. IBB yana nan sun ɗan fita da Daddy. Mama ta gyara zama sosai babu alamun wasa a fuskarta ta ce, "Ɗana, kamar yadda ka ce ni uwa ce gare ka, ina son baka wata shawara, kar kuma ka ce na muku katsalandan kai da abokinka." Duk da cewa tuni ya ɗago zancen tunda ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, sai tattaro dukkanin hankalinsa gare ta. Ya ajiye kofin da ke hannunsa. "Mamakin isa da mu ɗin ne, uwa kuma da ta isa, ai ɗa baya wuce faɗa daga gare ta, ballantana kuma nasiha ko shawara." Mama ta yi murmushi, haƙiƙa kalamansa sun burge ta, ta jinjina kai. Maganar ta ba mai tsawo bace sai ta buri da mafarkin iyayenku. Mun yi haƙuri mun zuba idanu. Daga kai har ɗan uwan naka kamar babu niyyar faranta mana. Kun fi kowa sanin ba mu da buri sai na ganin kun fidda matar aure, amma shiru kamar maye ya ci shirwa. Ba mata a garin ne? Ta ƙara da yar dariya, shi ma murmushi yayi mai ɗauke da damuwa. "Akwai mama, ku yi haƙuri, insha Allahu za mu yi. A taya mu da neman zaɓin Allah. Mun fi ƙaunar farin cikin ku sama da komai, shikenan Allah ya muku zaɓi mafi alheri da albarka." Ya amsa da amin yana shirin tafiya sai ga IBB ya shigo tare da Daddy, shi ma fararen kaya ya sanya irin na amininsa. Nan kuma hira ta dawo sabuwa. Daddy ya haɗa su ya ƙara yi musu zancen aure. Ya jima a gidan kafin ya fito ya tafi. Sai da suka ƙarasa har bakin motarsa sannan IBB ya dube shi. "Wai lafiya yau kamar wanda aka yi ma albishir da aljanna sai fara'a kake yi, akwai labari ne?" Fadil ya ƙara faɗaɗa murmushinsa, hotunan Humaira ya nuna masa. Da mamaki IBB ya dube shi murna fal ciki. "Da gaske ne abin da nake gani, ita da kanta ta turo maka? A lalle dole kai fara'a, ka ce tsayuwar daren ka azumi Allah ya karɓa." Bari ya ɗan basar ta hanyar sosa karan hanci. "No, ba ita ce ta aiko ba, Raihana ce ƙanwarta." Nan fa IBB murna ta koma ciki ya ja guntun tsaki. "Allah ya yi maka wannan makawan san Fadil. Ka ture batun wannan yarinyar ka nemi mata aure da gaske please. Ni dai dab nake da kawo wasu Daddy matar aure." Fadil ya buɗe mota yana murmushi yana kallon hanya har wasu 'yan matan da suka zo giftawa suka maida mishi da martani don azatansu da su yake, ya kau da kai. "Shikenan ka ga na huta, sai ka yi auren ka samar mana yara da wuri, su Alhaji idan suna ganin jikokinsu hankalinsu zai kwanta, ni kuma na ci gaba da jiran a bar ƙaunata." IBB ya harare shi. Ka ji ka, sai aka ce maka daga auren shikenan sai haihuwa ko?" Fadil dai dariya yayi. "To me yi saura idan har ba juya ba ne kai?" Shi ma IBB dariyar yayi, a nan fa yake faɗa wa Fadil wata ce Salma.
Likita ce ƙwararriya ta mata, sun jima suna abotar da ta juye ta rikide zuwa soyayya a yanzu. Ya yi shiru ne don ya gani ko abin zai ɗore. Masha Allah, Allah ya tabbatar man da alheri, cewar Fadil. Amin, kai ma Allah ya kawo maka mace ta gari da za ta mantar da kai Humaira. Ya yi murmushi ba tare da ya amsa ba ya shige mota abinsa. IBB ya matsa shi kuma ya ja ya tafi. A ransa yana auna addu'ar IBB ɗin ba kuma ya jin mai tabbatuwa ce. Murja ce zaune gaban malam wanda tun a waya ta zayyane mishi komai batun Fadil da kuma Humaira wacce take buƙatar a shiga tsakaninsu a raba su gaba ɗaya. Ya kasance son da yake yi wa Humaira kacokan ya dawo kanta. Malamin bayan ya kammala aiki da duk abin da ya kamata ya mata umarni ta zo. Tunda ta zauna take cike da fargaba na tunanin me zai fito a bakinsa. Malamin yayarsu ce tana yawan zuwa karɓo mata saƙo wurinsa. Bar taɓa zuwa don aikin kanta ba sai yanzu da soyayyar Fadil ke neman haukata ta. Akwai hatsari a kanki babba idan kika ce za ki raba waɗannan mutanen. Ji ta cikinta ya kaɗa ranta idan ya yi dubu ya ɓaci har wani duhu take gani ya mamaye idonta. Akwai hatsari fa kace, to wallahi na shirya tunkararsa ne dai. Zan aikata ko menene duk tsananinsa don Fadil ya zama mallakina. Ya yi shiru yana dubanta gami da auna irin rashin hankalinta kafin ya jinjina kai. A'a Murjanatu, kar ki zo gaba ki kuka da ni. Jumawar da muka yi da ‘'yar uwarki da irin alherin da nake samu a wajenta. Ba zan yi abin da zai cutar da ke ba. Ki je nan da kwanaki 3 ki ƙara nazari, idan kin shirya fuskantar kowane ƙalubale da zai biyo bayan aikin sai ki dawo. Murja ta yi jim a yadda take jin Fadil, gani take babu wani abin da ba za ta iya jurewa ba. Can ta yi nisa ta ce, Malam, idan har ba hauka ba ne ko wata nakasa, na ji na gani zan jure. Ya yi wani murmushi, kina da gaggawa Murja, i ba nakasa ba ne, amma rushe maganar wannan yarinyar a zuciyar Fadil ba zai amfani ki da komai ba sai halaka. Abin nufi har abada ke ma ba lalle ki aure shi ba. Idan kuwa auren ku ya tabbata to fa har ki mutu ba zai kusance ki ba. Ke za ki kasance kare ma ya fi ki daraja a rayuwarsa. Ki yi haƙuri, ita gaskiya ɗaci gare ta, kuma kin fi kowa sanin ni Malam Tanimu ba na ɓoye wa mutum ko da kuwa idan ya aikata abin zai haɗu da mummunan bala'i sai na sanar maka. Idan ka ji ka gani a tafi a haka sai a tafi. Kin yarda kin amince? Ta ji zufa na karyo mata idan take burin rayuwa mai kyau da inganci da shi, take burin ta mallake shi su ji daɗin tarayyar aure. Kai sam ba ta yi imani da faɗar malamin nan ba, duk kuwa da sanin da ta yi mishi ba na yau ba, don haka kawai sai ta ce ya ba ta lokacin shawara. Daga haka ta miƙe ta bar wajensa da nufin sauya sheƙa. Wannan malam ba abokin tafiya ba ne, ba zai mata yadda take so ba. Sun yawo sosai gidan 'yan uwan Abba, wannan kam ita da Ummita ne, sai ko Raihana da ta tera da su su fituwa kuwa daga gidajen ƙawaye, sai ko na 'yan makarantarsu na sakandare da suka haɗa taro aka ci aka sha. Sun je hawan sallah, Humaira ta sha kallo, abin ya yi matuƙar burge ta. Ta ɗauki hotuna sosai a wayanta. Ita kuwa Raihana babu kwalliyar Humaira da bata ɗaukar wa Fadil ba. Daidai da bidiyon ta a wurin kallon hawa sun take murmushi da haska bidiyon sarki ta ɗauka ta tura wa Fadil. Sosai sallar ta yi mata daɗi. Ta kuma yaba da kalar wasannin da ake yi. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.